نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ran Talata. Yau muna 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1400 ta 2026. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Nur, kuma muna cikin tafsirin aya ta 11. Kafin mu shiga tafsiri, akwai ‘yan uwa da suka rubuto takarda daga ƙauyen Gwana ko Gwana? Gwana, Gwana District. Sun aiko da takarda suna neman ‘yan uwa su taya su da addu'a bisa abin da suka ga yana faruwa ko ya fara faruwa a wannan ƙauye nasu a nan cikin garin Bauchi, Alƙalari Local Government, ganin cewa ‘yan ta'adda sun fara shigowa ƙauyensu, suna kuma kawo musu samame, wanda har ta kai wasu mutane sun fara hijira, suna barin ƙauyukan suna komawa jihar Gombe. Da haka a sa su addu'a a wannan wata mai albarka, da su da dukkan ‘yan uwanmu na sauran jihohi da garuruwa da suke fama da wannan matsala ta tsaro, matsala ta rashin zaman lafiya, na sace mutane da garkuwa da su da neman kuɗin fansa da kuma kisa da ake yi a wasu lokuta. Mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki, da ya yi mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ya shiga lamarinmu. Waɗanda suke yin wannan ɓarna da wannan ta'addanci, waɗanda suka yi niyyar gyaruwa daga cikinsu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su iko, musamman a wannan wata mai albarka, su tuba, su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, su ji tsoron gamuwarsu da shi kan wannan aiki da suke yi na ta'addanci, su tuba, su gyara rayuwarsu. Waɗanda kuma ba su da niyyar tuba, Allah ya mana maganinsu. Muna sake jaddada kira ga hukumomi waɗanda al'amarin tsaro na ƙasar da yake a hannunsu, da su tashi tsaye su ga cewa lalle ilalla sun yi abin da za su yi na wajen samarwa da mutane tsaro da kwanciyar hankali da kare musu rayuka da dukiyoyinsu, yadda za su ci gaba da rayuwa ba tare da sun shiga cikin irin wannan mawuyacin hali ba da zai kai su har su riƙa hijira, suna guduwa, suna barin garuruwansu. Mutum ya tashi ya bar garinsa, ya sake gurin da ya saba, inda ya taso, ya girma, ya yi wayo, watakila ya aure, ya hayayyafa, a ce ya tashi ya bar wannan gari ba da shiri ba, to kamar an masa hukuncin kisa ne. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya haɗa su wuri guda, ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Da a ce za mu wajabta musu cewa ku kashe kawunanku ko ku fita ku bar gidaddajinku, Allah ya ce ɗan kaɗan ne daga cikinsu za su yi haka. Saboda mutum ya bar inda ya taso, ya yi wayo, ya saba da shi, yake da ‘yan uwa da iyaye da abokai, a ce ya bar wannan wuri cikin ƙanƙanin lokaci ya nufi gurin da bai san kowa ba, ba ƙaramin aiki ba ne. Da wannan lamarin ne Allah subhanahu wataala ya fifita almuhajirun akan al'ansar. Dukkaninsu sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, kuma dukkaninsu suna daraja a gurin Allah. Amma kasancewar waɗancan sun baro garuruwansu, sun yi hijira, Sun biyo Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun zo garin da suke baƙi, ba su da gonaki a garin, ba su da kasuwanci, ba san kowa ba, ba san komai ba. Babu shakka wannan ba ƙaramar sadaukarwa ba ce. Shi yasa Allah ya ɗaukaka darajarsu saboda girman aikin da suka yi. Don haka mutum a sa shi ya bar inda ya yi wayo ya saba ba ƙaramin ta'addanci ba ne a rayuwarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki, ya yi mana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, lalle waɗannan da suka zo da ƙagaggiyar ƙarya wata jama'a ce daga cikinku. La tahsabuhu sharran lakum, kada ku yi tsammanin sa sharri ne gare ku, bal a'a, huwa khairul lakum, shi alkhairi ne gare ku. Li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ism, kowane mutum daga cikin su yana da sakamakon abin da ya aikata na zunubi. Wallazi tawalla kibarahu minhum, wannan da ya jibinci, wato ya jibinci ragamar kwaza wannan labari na ƙarya, lahu azabun azim, yana da azaba mai girma. Wannan ayar, kamar yadda muka sani da sauran ayoyin da za mu shiga, dukkaninsu Allah subhanahu wata'ala ya saukar da su ne akan sha'anin na Aisha radiyallahu ta'ala anha, bayan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukai na garin Madina, da shi da waɗanda suke tare da shi sun yi ta yayata labarin ƙarya akan Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da ita da Safwan ibn al-Mu'attil radiyallahu anhu. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da waɗannan ayoyi domin ya wanke su. Allah ce innal ladhina ja'u bil ifki, lalle waɗannan da suka zo da ƙagaggiyar magana, ƙagaggiyar ƙarya. Kamar da muka ce, al-ifk shine ita ce magana da take ƙarya, magana da ta saba waƙi'i, abin da bai faru ba wani ya zo ya ce ya faru, sannan kuma ya jefi wani wanda bai ji ba bai gani ba da wannan abun. Babu shakka wannan karkacewa hanya ce madaidaiciya. Don abin da za ka kawo shi na ƙarya, labarin da mutum zai ƙirƙiro shi na ƙarya, shi a karan kansa ya san ƙarya yake, sannan kuma ya jefi wani wanda bai ji ba bai gani ba da wannan laifin, to babu shakka wannan shi ake cewa al'ifk. Allah ya buɗe wannan batu da kiran labarin da aka dangana shi zuwa ga Nana Aisha da Safwan ibn al-Mu'attil da cewa ƙage ne. Tun daga wannan gabar an wanke Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, an wanke Safwan daga abin da ake zargin su da shi ko ake yama didin su da shi. Amma Allah bai bar iya abin nan ba, sai da ya ci gaba da ambato ayoyi, magana bayan magana, sai da aka ambaci aya 15 ko 16 a bisa faɗar wasu daga cikin malamai, duka dan a wanke, dan a ci gaba da wanke waɗannan bayan Allah. To Allah subhanahu wataala ya kira abin ƙarya ne, ya kirawo shi ƙagaggiyar ƙarya, ya ce kuma waɗanda suka zo da wannan ƙagaggiyar ƙaryar usbatun minkum, wasu jama'a ce, gungun jama'a ne daga cikinku. Al'usba su ne mutanen da za su haɗa kansu su zama wata ƙungiya guda ɗaya wacce take da wani manufa guda ɗaya.
Sawa'un manufar mai kyau ce ko mara kyau. Aka ce gungun barayi, gungun 'yan fashi, gungun 'yan ta'adda, saboda sun haɗa kansu don su cimma wata manufa. Tana iya su haɗa kansu akan cimma manufa mai kyau, tana yiwa kuma su haɗa kansu akan cimma wata mummunar manufa, kamar yadda ya faru a nan. Waɗannan munafukai waɗanda shi Abdullahi ibn Ubay yake jagoranci sun haɗa kansu, sun haɗa bakinsu, suna ƙoƙarin su ga sun cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun cutar da musulunci, sun cutar da musulmi. Ba abin da ba su yi ba na su ga cewa sun cuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun kawo wa musulmi cikas, sun kawo musu tasgaro, sun ga bayan musulunci da musulmi. Ba abin da ba su yi ba, amma ba su yi nasara ba. Da haka sai suka fito da wannan hanya na yadda za su ɓata sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa da sahabbansa, su nuna cewa ba su da tarbiya, ba su samu kyakkyawar tarbiya ba. To shi ne Allah ya ce waɗannan usba ne, wani gungun mutane ne, minkum, kuma suna cikin ku, ku musulmi. An kirawo su minkum saboda a zahiri suna cikin musulmi, a zahiri abin da yake a bayyane suna tare da musulmi, da su ake sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da Annabi yake jan sallah suna bayansa. Wala ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa hum karihun. Idan aka ce a kawo taimako, dan kada a ce ba su taimaka ba, sukan kawo, amma zuciyarsu ba ta so, zukatansu ba sa so, hakan suka kawo abin da za su kawo. Sannan akan fita da su wani lokaci yaƙi, amma kuma za su yi taiwa musulmi zagon ƙasa. Har Allah subhanahu wata'ala ya ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una lahum. Saboda suna fita yaƙi, amma ba don taimakawa musulmi a yi nasara ba, a'a, sai don su kawo tarnaƙi a cikin sojojin musulmi yadda za a yi nasara a kansu. Saboda haka suna tare da musulmi, idan azumi ya zo ana ɗaukan azumi da su, idan aka zauna shawara sukan zo a zauna da su, a yi shawarwari da su. Saboda haka yasa Allah ya ce minkum, amma alal haƙiƙa ba sa daga cikinsu. Kamar yadda Allah ya ce wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Allah ce suna rantsewa da Allah cewa suna daga cikinku. Allah ce wa ma hum minkum, amma ba sa cikinku, ba sa daga cikinku, walakinnahum qaumun yafraqun, mutane ne waɗanda suke cike da tsoro, kullun suna tsoron kada Allah subhanahu wata'ala ya tona musu asiri. Da haka munafukai tare suke da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, a gauraye suke da su, ana komai da su, amma
Subhanahu wata'ala ya riga ya bayyana cewa su ba sahabbai ba ne, ba kuma musulmai ba ne, ba mu'minai ba ne. Min an-nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, Allah ya ce wa ma hum bimu'minin. A wannan sura, kamar yadda za mu zo a can ƙarshen sura, Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minin, waɗannan ba mu'minai ba ne. Saboda haka Allah ya kore musu imani, ya ƙaryata su cikin da'awar da suke yi da cewa su mu'minai ne. Wannan abin da yake na zahiri shi yasa Allah ya ce usbatun minkum, duba da zahirin cewa suna tare da musulmi, sai aka ce wani gungun jama'a ne daga cikin ku. Allah ya ce la tahsabuhu sharran lakum, kada ku yi tsammanin wannan ƙazafin da suka yi wa Nana Aisha sharri ne gare ku, bal a'a, ba sharri ba ne, huwa khairun lakum. Shi wannan ƙazafi da suka yi muku alkhairi ne gare ku. A zahirin ƙazafi a jefi mutum da abin da bai yi ba, a manna masa laifin da bai aikata ba, abu shakka a zahirinsa wannan babu alkhairi a ciki. Ga mutum a dube shi bai aikata laifi ba, a jefe shi da wannan laifin a ce ya aikata, ko ba gefe kuma a yi ta maganganu a kansa, ana sukansa, ana aibata shi.
Babu shakka a wurinsa ba alkhairi ba ne. Haka idan abin a zahirinsa ba alkhairi ba ne, to ku kan ku zace shi cewa sharri ne gare ku, kan ku yi zaton cewa sharri ne. A nan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi duba da zuwa ga ƙarshen yadda al'amarin zai ƙare, domin al'ibratu bil ma'alat, ana izina ne da yadda ƙarshen abu zai kasance, shine annata'ij. Ko ma menene yake faruwa, yaya ƙarshen zai kasance. Da haka Allah Subhanahu wataala ya kirawo shi alkhairi bi itibari ma'ali, cewa ƙarshensa zai zama alkhairi. Ko da daga farko an ji jiki, wanda aka yi wa ƙazafin ta ji jiki, kamar yadda muka ji a kissanta, ta yi kwana da kwanaki tana kuka ba bacci, ga rashin lafiya, rashin lafiyar da ya karu akan na farko. Haka nan iyayenta ba su ji daɗi ba, Abubakar da Umar, Abubakar da Ummu Ruman, haka nan shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, har sai da ta kai ya fito cikin taron sahabbansa yana cewa waye zai ɗaukar masa mataki akan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda yake nuna maka damuwar da ya shiga, damuwar da ya shiga. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa cewa a je a kashe munafiki kawai saboda shi munafiki ba ne, bai kashe munafikai ba. Domin lokacin da aka tambaye shi cewa me yasa ba zai ɗau matakin kisa akan waɗannan mutanen da suke haɗa baki da maƙiyansa don a kashe shi, don a kashe sahabbansa ba, Annabi yake cewa kuna so mutane su riƙa yin hira a gari ko a wajen gari cewa Muhammad yana kashe sahabbansa? Saboda da haka ake kallon su, duk da ana ganin su a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana ganin su tare da shi a masallaci, ana ganin su tare da shi a lokacin yaƙi. Bai dan kashe su za a ce ya kashe sahabbansa, kuma a yi amfani da wannan a matsayin makami da za a riƙa hana mutane shiga musulunci. Ce idan ba kuka yadda kuka musulunta, kuma wata rana haka zai kashe ku, ba ya kashe wani da wani da wani ba, za ka ƙara ku zauna a kafircin ku, ku ƙara nisantarsa. To Annabi yake cewa kuna so ne an ya tahaddatha an-nas anna Muhammadan yaqtulu ashaba? Nabi bai kashe su ba, amma saboda shiga damuwa da yayi, har sai da ya fara tunanin cewa ko ya ɗau mataki irin wannan akan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, yadda ya jefa su cikin matsala, cikin damuwa. Saboda haka a farkon al'amarin akwai damuwa, amma da ƙarshe sai ya zama alkhairi, sai ya zama alkhairi ga al'ummar, ya zama alkhairi ga ita da Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya zama alkhairi ga su waɗanda abin ya shafa tare da ita, kamar shi Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami da mahaifin Nana Aisha Abubakar, da mahaifiyar Nana Aisha Ummu Ruman, da sauran ƴan uwanta, da ma sauran musulmi gaba ɗaya waɗanda suka shiga damuwa ƙwarai da gaske ganin cewa ana cutar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba san wani irin mataki za su ɗauka ba, sun shiga damuwa. Yasa za mu ga da Allah Subhanahu wata'ala ya tashi magana, bai magana da Aisha ita kadai ba, ko ita da Safwan waɗanda su abin ya shafa kai tsaye. Allah bai yi magana da su su kadai ba, sai ya magana da umumin musulmi gaba ɗaya. Sai ya ce lalladina ja'u bil ifki usbatun minkum, sannan sai ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Yace kada ku yi tsammanin wannan labari ko wannan kage sharri ne gare ku. Sai kashi da sigar jam'i dan ya zanto duka waɗanda suka cutu da wannan labarin, suka ji ba daɗi, suka shiga damuwa, su ma sun shiga cikin wannan magana. Saboda haka Allah sai magana bi umumil muslimi. Wal khitabu muwajjahun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wa Aisha wa Safwan wa umumil muslimin. Duka kowa da kowa wanda suka damu da jin abin da ya shafi ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalansa, sauran masoyansa, duka da su Allah yake magana, ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. To haka Ya kamata mumini har ko da yaushe ya riƙa kallon ƙarshen al'amari, wato sakamakon abin da zai zo nan zai zo gaba, ba abin da yake farko ba. Al'ibratu laysat bil bidayat wa innama bin nihayat. Ana la'akari da ƙarshe ne ba daga farko ba. Shi yasa muke roƙon Allah subhanahu wataala ya cika mana da imani, saboda ƙarshen shine abin la'akari. Nabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ɗayan ku zai yi aiki irin na 'yan wuta har sai ya zanto tsakanin shi da shiga wuta bai fi zira'i ba, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai a kaddara abin da aka riga aka rubuta masa ya rigaye shi, fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulu an-nar. Zai aiki irin da 'yan wuta ya shiga wuta. Wani kuma zai aiki irin na 'yan wuta sai ya zanto tsakaninsa da ita bai fi zira'i ba, fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli al-janna fa yadkhulu al-janna. Saboda haka kaga al'ibra shine bil ma'alat, al'ibra bin nihayat. Abinda ake nufi ake dubawa ba naqsul bidayati ba, ana duba kamalin nihayat. Yasa za ka duk manyan sahabbai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya darajta su kuma al'ummar musulmi suke darajta su, daga koma farkon al'amarin su za ka ga cewa mushrikai ne da suke bautar gumaka, suke kiran wani ba Allah ba, suna sujjada gaban gunki, suna bauta wa wani gunki na ƙasa ko wani sassaƙi. Amma da musulunci ya zo suka karɓi musulunci, suka gyara abin da suka bata a baya, suka taimaka wa addinin Allah, suka taimaka wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya daga martabarsu. Duk wannan abin da ya faru a baya ba a ma waiwayarsa, ba a ma ambatansa. Ba tarihi ya zo ba a ce ai wani sahabi lokacin kafin ya musulunta ya yi kaza, ya kaza, ya kaza. Daga baya da suka samu wannan kamala ta zamanto wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta rushe dukkan wancan abin da ya faru a baya. Saboda haka al'ibratu laysa bi naqsil bidaya wa innama bi kamalin nihaya. Ana la'akari ne da yadda ƙarshen mutum zai kasance. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ce an rubuta muku, an wajabta muku yaƙi, amma ba kwa san sa, tunda abin da duk zai jawo ka sadaukar da rayuwarka, babu shakka wani abu ne da ba zai maka daɗi a zuciyarka ba. Allah ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Kuna iya kuke abu amma kuma alkhairi ne gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Kuma kuna iya ku so abu alhali sharri ne gare ku. Ku ki abu saboda a farkon al'amarin idan ka dube shi za ka baya tattare da alkhairi a gare ka, amma kuma ƙarshe zai zama maka alkhairi. Ko kuma ka so abu domin kana ga abin ya yi maka a yanzu, kana jin daɗinsa, amma kuma ƙarshen al'amarin zai zama maka sharri. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine ya sani, ku ba ku sani ba. Fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah ce kuna iya kuki abu amma Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikinsa. Yasa duk wani abu da zai samu mutum na damuwa, to kada ya yi saurin yankewa Allah hukunci cewa ya zai masa haka. Bai san me yasa Allah ya masa haka ba, wataƙila wata daraja ce, wata ɗaukaka ce Allah yake nufi da shi. Saboda kai ya yi saurin zargin Ubangiji cewa ya yi masa haka, shi ko me ya yi da za a yi masa wannan jarraba, shi ko kaza, shi ko kaza. Wannan ba tunani ne na mumini ba. Mumini idan Allah subhanahu wataala ya rubuta masa wata kaddara mara daɗi, karɓar ta yake hannu biyu, ya yarda da wannan kaddarar da Allah ya rubuta masa, kuma ya roƙi Allah subhanahu wataala alkhairin da ke cikinta. Sai kaga cewa ta zamo masa alkhairi. Nabi yana cewa ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. In asabathu sarra shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu dharra sabara fa kana khairan lahu, wa laysa dhalika illa lil mu'min. Nabi ya ce al'amarin mu'mini akwai abin mamaki, duk al'amarinsa alkhairi, duk al'amarin mu'mini alkhairi ne. Idan abin farin ciki ne ya same shi, Sai ya yi wa Allah godiya ta hanyar aikata abin da Allah yake so da barin abin da baya so, sai ya zama masa alkhairi, Allah ya ƙara masa akan abin da ya bashi. Idan kuma abin da ya masa mara daɗi ne, to sai ya yi haƙuri, ya jure, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko ya bai da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya fawwala masa komai, wa ufawwidu amri ila Allah, bai da al'amarinsa ga Allah, to sai ya zanto masa alkhairi ne. Domin ƙarshe Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai sanya alminha fi hadhihi almihna, wannan jarrabar sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wata babbar kyauta a cikinta. Shi yasa ya tabbata a cikin Sahih Bukhari hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yusib minhu ko yusab minhu. Wanda duk Allah ya nufe shi da alkhairi sai ya jarrabe shi da wata musiba. Sai annabi ce wanda Allah ya nufe shi da alkhairi, ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada, wanda Allah ya nufe shi da alkhairi sai ya jarrabe shi kuma da wata musiba. Saboda me? Saboda ƙarshe idan ya yi haƙuri zai ga kyakkyawan sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Hadisi ya tabbata a cikin Jami'u Tirmidhi da Sunan Ibn Majah daga Anas dan Malik radiyallahu sallallahu alaihi wasallam ya ce inna 'izama al-jazaa'i ma'a 'izami al-bala' wa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sakhat. Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce lalle girman sakamako yana tare da girman ibtila'i, girman sakamako yana tattare da girman ibtila'i. Yace wa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum, idan Allah yana son wasu mutane sai ya jarrabe su, ya jarrabe su. Faman radiya, wanda ya rungumi wannan jarraba ya yarda da abin da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta masa, falahu ridha, to wannan yardar Allah ta tabbata gare shi, wanda kuma wannan shine abin da kowane mu'mini yake hankoran ya samu. Wa ridwanun min Allah akbar, ka samu yarda daga Allah subhanahu wata'ala ya ce ya yarda da kai, to ka gama samun alkhairin duniya da lahira, kai taka ta yi kyau. Wanda duk Allah ya jarrabe shi da wata jarraba ya rungumi kaddarar Allah tare da yarda, Annabi ya ce falahu ridha. Wa man sakhita, wanda kuma yayi fishi ya shiga wasu surutai da wasu maganganu, kamar da zaka wasu suna yi yayin da wata jarraba ta same su, sai kaga wani ma kamar ma yana fushi da Allah, wani kaje yana faɗar miyagun maganganu, wasu abubuwa ma da yake na alkhairi ya daina, inda aka saba ganin shi wajen bautar Allah a daina ganin sa. To duk wanda ya wannan hushi, Annabi ya ce to hushin Allah ya tabbata a kansa. Saboda haka ashe idan aka yi haƙuri, wannan al'amarin da ya samu zai zama alkhairi ne. Shi yasa Allah ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Kada ku yi tsammanin sa sharri ne gare ku, a alkhairi ne gare ku. Al-Hafiz Ibn Kathir alaihi rahmatullah yana cewa la tahsabuhu sharran lakum ya ala Abi Bakr, ya ku iyalan gidan Abubakar. Sayyidina Abubakar shine mahaifin da na Aisha radiyallahu ta'ala anha, da shine na hannun daman manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Babu wani sahabi cikin sahabbai maza da Annabi yake son shi kamar yadda yake son Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya fito ƙarara ya kira shi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, Allah ya nuna cewa in duka duniya za ku yi watsi da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, to sai na Abubakar ya ishe shi. Inda za ku ƙi dai maka masa, sai na Abubakar ya ishe shi. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Saboda haka sayyidina Abubakar ba ƙaramin matsayi yake da shi ba a wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To a ce wanda yake da wannan matsayi Ya ɗauki ‘yarsa ya ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, da ya so ta kamar yadda yake son mahaifinta. Da kuma a ce ita ce za a samu da wannan laifi, babu shakka sai na Abubakar zai kwana cikin damuwa. Idan ya zanto Sayyidina Umar hankalinsa ya tashi saboda ya ji an ce matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna mayar masa da magana idan yana yi, ko suna fushi da shi idan ya faɗa ya musu ba daidai, ya musu abin da suke tsammani ba daidai ba ne, suna fushi da shi, wata ta yi da tana fushi da shi. Sai na Umar ya kasa haƙuri saboda mai saboda yarsa Hafsa tana ƙarƙashin, wato tana gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin matarsa. Da haka ya kasa haƙuri sai da ya je ya same ta, ya mata gargaɗi dan kada ta je ta jawo kanta abin da za ta halaka, Allah ya fushi da ita. Ina kuma ga Sayyidina Abubakar, wanda yarsa ita ce mafi soyuwa a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma mafi soyuwa a wurinsa cikin sahabbansa maza, ce kuma an same ta da wannan mummunan aiki. Babu shakka dole ne ya damu, dole ne ya shiga damuwa. Haka nan mahaifiyarta. Ya ce bal huwa khairun lakum ay fi dunya wal akhirah, alkhairi ne a gare ku a duniya Za a ci gaba da karanta waɗannan ayoyi kuma ana jin abin da
Allah subhanahu wata'ala ya faɗa na falalarta. Haythu anzala Allahu bara'ata fil Qur'an al-azim, Allah ya saukar da wato wanke ta a cikin Alqur'ani alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Alqur'anin da ƙarya ba ta zo masa ta gabansa ko ta bayansa, saukakke ne daga mai hikima kuma shayabo. Saboda haka Nana Aisha ta samu wannan matsayin da wannan darajar a dalilin wannan abu da aka jefe ta da shi. Kaga dai ƙarshe ya zama mata alkhairi. Haka kawai ba lallai ta samu wannan matsayin ba, Allah subhanahu wataala ya saukar da aya bayan aya, ayoyi 10 a kanta, in ba don an yi mata wannan sharrin ba. Saboda ta samu wannan darajar. Shi yasa lokacin da ta zo take rashin lafiyar mutuwa, tana kwance akan shimfiɗarta, tana rashin lafiya wanda daga ita ba tashi ba, cutar ajali. Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya shigo inda take, yake cewa da ita dan ya ƙara kwantar mata da hankali, yake cewa abshiri fa innaki zawjatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa kana yuhibbuki wa lam yatazawwaj bikran ghayraki wa anzala bara'atiki min as-sama. Abdullahi dan Abbas yake cewa albishirinki, ki farin ciki ya Aisha, domin kuwa ke matar manzo ce sallallahu alaihi wa alihi wasallama, matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, kuma ya kasance yana son ki, kuma banda ke bai taba auren wata budurwa ba, kuma daga sama Allah ya saukar da wanke ki daga abin da aka tuhume ki da shi. Saboda haka kaga al'amarin ya zama alkhairi gare ta, kuma an ci gaba da ambata mata wannan alkhairin har ƙarshen rayuwarta, kuma bayan rayuwarta ma gashi ana ta karantawa kuma ana ta ambatanta. Al'allama Ibn Ashur rahimahullahu a cikin tafsirinsa at-Tahrir wa Tanwir yake cewa da Allah ya ce bal huwa khairul lakum, alkhairi ne gare ku, ya ce alkhairi ne gare su, domin a cikin wannan abu da ya faru tun daga faruwar hadisar da abin da ya biyo bayan faruwarta na tsaiko da aka samu, wahayi bai sauka ba, ana jiran Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyi ya hukuncinsa, har zuwa bayan da Allah ya saukar da ayoyi, akwai amfanin duka masu yawa a ciki, akwai abubuwa masu amfani da yawa da Allah subhanahu wata'ala ya saka a ciki. A dalilin wannan abin da ya faru, an ƙara samun taware Tsakanin wato ƙungiyar muminai masu imani da kuma ƙungiyar munafukai masu munafici. An ƙara gane munafukai sun ƙara bayyana da waɗanda ba munafukai ba. Kuma a dalilin wannan an shar'anta hukunce-hukunce da yawa waɗanda za su magance fasikancin masu fasikanci. Kuma a dalilin wannan an gane cewa da yawa waɗanda ake zargi da aikata wani laifi ba su aikata ba. Kuma a dalilin wannan munafukai sun ƙara shiga damuwa saboda abin da suka yi niyyar ya faru ba shi ya faru ba, akasinsa ne ya faru. Maimakon su ga abin ya ba da mummunar natija irin yadda suke so, su ga al'amuran musulmi sun dabalbale, sun dagule, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wani hali na kakanikayi, sahabbansa ma haka, sai kuma abin ya dawo ya juye reshe ya juye da mujiya, sai ya dawo kuma ya zama alkhairi ne. Ayoyi suka sauka suka wanke waɗannan sahabbai a Nana Aisha da Safwan, sannan kuma har ila yau aka yi bulala mai zafin gaske, mai raɗaɗi a gadon bayan munafukai. Saboda haka suka wayi gari cikin baƙin ciki da raɗaɗin abin da ya faru, bayan da suna tsammanin cewa ba haka ne zai faru ba. Kuma har ila yau aka samu wata mu'jiza ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin Allah ya labarta masa wani abin da yake ɓoye. Inda lokacin da suka kitsa wannan labarin, har wasu sun fara yadda daga cikin musulmi, sun fara yadda, su ma sun fara yada abin da labarta shi. Sai kuma gashi Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyin da suke nuna cewa wannan abin kage ne, wannan abin kage ne. Kaga wannan alkhairi ne, domin wanda ya tabbatar da mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Allah subhanahu wataala yana masa wahayin gaibi, wani abin da ya faru ba a gabansa ba, bai san shi ba, Allah subhanahu wataala ya zo ya sanar da shi. Kamar yadda muka sani, kuma ita ce aqidar musulmi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar sauran annabawa bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Allah subhanahu wataala yana cewa qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su' in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Allah ce ka ce da su la amliku lakum naf'an wala darran, naf'an wala darran. Ka ce da qul la amliku li nafsi naf'an wala darran, ka ce ban mallaka wa kaina cutarwa, amfanarwa ba ko cutarwa. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair, da a ce na san gaibi to da na yawaita alkhairi, wato duk inda zan je da duk abin da zan yi zan nufi abin da nake ganin alkhairi, ba zan taɓa zuwa inda zan cutu ba. Wa ma massani su, da wani abu mummuna bai same ni ba. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ce da shi ya faɗa musu, qul la aqulu lakum inni khaza'inullahi wala a'lamu al-ghaib. Kace ni ba ni da taskokin Allah a hannuna, taskokin Allah na raban arziki ba a hannuna yake ba, shi yake azurtawa, shi yake hanawa. Sannan kuma ba zan ce muku na san gaibu ba. Amma Allah subhanahu wataala yakan sanar da manzanninsa wani abu na gaibi, abinda ya ga dama ya sanar da su. Ma kana Allah li yutli'akum 'ala al-ghaibi walakin Allah yattabi min rusulihi man yasha. Allah ba zai tsinkayar da ku ga gaibi ba, amma Allah yana zaɓen waɗanda ya ga dama daga cikin manzanninsa ya sanar da su. Alimul ghaibi la yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada bir rasul. Saboda haka Allah subhanahu wataala yakan sanar da annabinsa sallallahu alaihi wasallama wani abin da bai sani ba, wani abin da bai san shi ba, Allah ya sanar da shi, kamar yadda ya sanar da shi ashratus sa'a, abubuwan da za su faru na alamomin tashin alkiyama ba su zo ba, amma Allah ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi kuma ya sanar da al'ummarsa. To saboda haka ne A nan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa shi ne yake sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wani irin gaibi. Saboda kun gani yadda ya zauna wata ɗaya, ya tambayi wannan, ya tambayi Sayyidina Ali, ya tambayi Usama, ya tambayi Aljariya, ya tambayi Zainab bintu Jahsh, yana so su gaya masa yaya suka san na Aisha, wani irin ɗabi'u suka santa da shi. Inda ya san gaibu, da tun farko ma da abin ya faru zai tara sahabban sai ce to kun ji yadda abin ya faru, ya ɗauko kissar tiryan tiryan daga farkon ta har ƙarshe ya gaya musu. Amma ba a yi haka ba, ko an yi? Ba a yi ba. Wanda yake nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bashar ne, mutum ne da Allah yake yi wa wahayi. Wahayin da yake masa shi ya bambance shi da sauran mutane. Shi ya samu wani matsayi na annabta da sauran mutane daga cikin al'ummarsa ba su samu ba. Saboda haka sai ya zanto bai san abin da ya faru ba, ya zauna cikin damuwa duk da cewa baya tuhumar iyalinsa. Sai da Allah subhanahu wataala ya saukar da wahayi. Duba lokacin da ya shiga ya je gidan suna na Aisha radiyallahu ta'ala anha, bai ce wa Nana Aisha, kirawo ta yi, ya ce da ita, in kunti albabti bi dhanbin fastaghfirillah wa tubi ilai, fa innal abda idza i'tarafa bi dhanbin wa taba taba Allahu alayhi. In kunti bari'atan fasayubarri'uki Allahu azza wa jalla. Yace da ita in baki laifi ba Allah zai kuɓutar da ki. Wa in kunti albabti bi dhanbin, in kuma har kin san kin yi laifi, to ki tuba zuwa ga Allah, ki yadda kin yi laifi, domin bawa idan yayi laifi ya yarda cewa yayi, ya tuba, Allah zai karɓi tubansa. Inda a ce ya san gaibi ba zai kai mata wannan magana ba. Wannan magana ta wanda bai san halin da Aisha take ciki ba ne. Duk da cewa ita Aisha ta san cewa ita bata aikata ba, to amma ita ba za ta yi wa kanta shaida da kanta ba. Ce in na ma faɗa ba yadda za ku yi ba, amma da zan ce na yi to za ku yadda. To yana daga cikin alkhairi na Allah subhanahu wataala ya bayyana bashariyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya bayyana cewa abin da yake faɗa musu na Alƙur'ani wahayi ake masa, ba shi yake kirkira da kansa ya riƙa faɗa ba kamar yadda kafirai suke tuhumarsa. Da shi yake faɗa da tun farko ba za a tsaya a ɗau wannan dogon lokaci ba, a ta wahala, yana ganin mafi soyuwa a wajensa tana cikin wahala, tana rashin lafiya, mahaifinta yana cikin damuwa, wanda shi ma mafi soyuwa ne gare shi, a ce ya sani kuma shi yake ƙirƙira Alƙur'ani bai ƙirƙiro ya faɗa ba. Ibn Juzai a cikin tafsirinsa At-Tashil li Ulum at-Tanzil yake cewa akwai abubuwa guda biyar waɗanda dukkaninsu alkhairi ne a cikin wannan hadisa tana da Aisha. Abu na farko, tabri'atu ummul mu'minin, wanke ummul mu'minin da Allah yi, wannan alkhairi ne babu kamarsa. Sannan abu na biyu, karamatullahi laha bi inzalil wahyi fi shaniha, yadda Allah ya yi mata daraja ya saukar da wahayi saboda ita, aka saukar da ayoyin Alqur'ani a dalilinta. Na uku kuma, al-ajrul jazil laha fil firyati alaiha, lada gwaggwaban lada da za ta samu dai haƙuri akan wannan ƙaryar da aka yi mata. Allah zai ba ta lada mai girma akan wannan ibtila'i da ya same ta na wannan ƙarya da aka yi mata. Sannan abu na huɗu, mau'izatul mu'minin, wa'azi da Allah ya taiwa mu'minai, kamar yadda za mu karanta a cikin ayoyin da za su zo gaba, wajen yadda za su riƙa ɗaukar labarai da yadda za su mu'amalanci ‘yan uwansu idan aka kawo wani labari dangane da su, tsaya su yi bincike, su yi wa ‘yan uwansu kyakkyawan zato. Sannan abu na biyar ya ce al'intiqamu min al-muftarin. Sannan ubar da Allah ya yi ma waɗanda suka ƙirƙiri wannan ƙarya, Allah subhanahu wata'ala ya ce suna da azaba mai girma, musamman shi wanda ya ƙirƙiri babban wato ta wannan magana. Urwa ibn Zubair yana cewa law lam yakul li Aisha min al-fada'il illa qissatu al-ifki lakafa biha fadlan wa uluwa majdin. Da a ce Aisha radiyallahu ta'ala anha babu wata falala da ta zo a kanta, babu wani abu na falala da ta zo akan Aisha radiyallahu ta'ala anha sai wannan kissar ta kagen da aka yi mata, to da ya ishe ta falala, ya ishe ta ɗaukaka. Saboda a ce a dalilinta Allah ya saukar da mala'ika Jibril ɗauke da ayoyi ba aya ɗaya ba biyu ba, babu shakka wanda ya ishe ta daraja. Ta da kanta ba ta yi tsammanin haka ba.
Kamar yadda kuka ji mun karanta, ta ce ita kanta tana ga ta yi tsururu a ce kamar ta Allah ya saukar da ayoyi saboda ita, sai gashi kuma Allah ya yi haka. Fa innaha nazala fiha min alqur'ani ma yutla ila yawm alqiyamah. Urwa ya ce a dalilin ta Allah ya saukar da alqur'anin da ake za a ci gaba da karanta shi har alqiyama ta tashi. Yana daga cikin darajar da ta za ta samu shine Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka darajar ta, kuma kada ladan ta yanke, kada ladan ta yanke. Kun san har yanzu kamar yadda muka je a karatun da ya gabata, akwai waɗanda ba su gushe ba suna yi mata wannan kagen, suna mata wannan yarfan, suna jifanta da wannan ƙazafin. Shekarun baya da suka wuce, shekarar hijira 1431, akwai wani munan ɗan shi'a wanda ake ce masa Yasirul Habib, asalinsa ɗan Kuwait ne, aka kore shi daga Kuwait, aka ƙwace masa ‘yar ƙasa, ya koma Ingila da zama. Tara mutane ya yi ‘yan shi'a ‘yan uwansa, ya maulidin ƙazafin na Aisha, maulidin yi wa Aisha ƙazafi. Aka yi rubuta bana-bana, aka kakkafe Aisha finnar, aka rubuta ƙasidu da waƙe-waƙe, aka zo aka karanta na zagin Aisha da ɓata ta da yi mata irin wannan ƙazafin da munafukai suka yi mata. Haka yayi duniyar musulmi a lokacin hankalinsu ya tashi. Ya zo ya yaɗa su kansu ‘yan shi'ar ba su so ya yi haka ba, saboda wannan ya jawo shi'ar koma baya, saboda abin da ake tuhumar su da shi suke cewa ba haka ba, ga shi ya fito ya bayyana. Da yawa wasu da suke bin addinin shi'ar ma suka tuba suka dawo sunna, suka ce ashe haka abin nan yake, ana mana rufa-rufa. Matar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ka zo ka tara jama'a ka ce kana bikin murnar zagayowar kasafin da aka yi mata, ka zo da mutanenka a zazzage ta, a ci mutuncinta, a faɗi ƙarere a kanta. Hankali ya tashi, wata shekarar da ta zo ma ya kuma maimaitawa. To wannan abin Allah subhanahu wataala ya so ya ci gaba dan ladan na Aisha ya ci gaba, kai ya yanke. Kuma yana daga cikin hikimar Allah, yana daga cikin fiqhunta ita kanta na Aisha din radiyallahu anha. An zo an gaya mata cewa ga wasu mutane nan fa sun mai da sakin sahabban Annabi sana'arsu, daga ciki har Abubakar da Umar suke zagi. Da aka gaya mata haka sai ta ce, ba ta'jabuna min hadha, me yake sa ku mamaki, me yake sa kuke mamakin wannan? In qata anhum al'amal, su waɗannan sahabbai aikin da za su yi a nan duniya ya riga ya yanke, sun mutu sun koma ga Allah. Zama tabnu adam qata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yaɗu lahu. Aikin su ya dakata, falam yuhibba Allah an yaqta anhum al-ajr, amma Allah bai so ya yanke musu ladan su ba. Saboda haka sai ya zanto Allah subhanahu wataala ya bar waɗannan biyagun suna ta faɗar maganganu a kansu domin ladan su ya ta hauhawa, ya ta hauhawa. Saboda gobe da gobe kiyama na aka tara mutane domin hisabi, duk wani sahabi da mutum ya zaga za a duba cikin kundin ayyukansa, idan akwai wani abu da ya mai kyau a kwashe a ba wannan sahabin, idan babu wani abu da ya mai kyau a abin nan a duba wani laifin da sahabin ya yi a yaba masa. Shi yasa kamar yadda yake cikin tarjamar Abdurrahman ibn Mahdi, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, cikin almajiran Imam Shafi'i, a cikin malaman Imam Ahmad, Abdurrahman ibn Mahdi yake cewa laula anni akrahu an yu'sa Allah latamannaitu an la yabqa ahadun fil misr illa kitaban. Ce ba dan dai bazan so ba in ga ana saban Allah, bazan so ba in ga ana saban Allah, da na yi fatan a ce duk garin nan suna yi da ni, suna gibata. Yace ayyu shay'in ahna'u min hasanatin yajiduha ar-rajulu fi sahifatihi lam ya'mal biha. Akwai abin farin ciki Kamar mutum ya zo ranar gobe kiyama ya ga wani aiki mai kyau a cikin takardar ayyukansa wanda ba shi aikata ba. Kamar yadda kuka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi al-muflis, wato wanda ya zanto ba shi da komai, an washe shi, wanda aka washe, aka wawashe shi, shine wanda zai zo ranar gobe kiyama yayi ayyuka manya-manya, alhasanat mithl aljibal. Ya zo da ayyuka, ya zo da sallah, ya zo da azumi, ya zo da zakka, ya zo da hajji, ya zo da karatun Qur'ani, ya zo da kaza da kaza da kaza. Gashi nan sahifarsa ta aikinsa na lada ta cika makil da kyawawan ayyuka. Amma kuma sai a zo da shi ya zagi wannan, ya daki wannan, ya yi ma wancan ƙazafi, ya yi ma wancan gyarfe, ya yi ma wancan ƙarya, ya yi ma wannan giba, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Duk kuma su taru a kansa, kowa yana son a ba shi haƙƙinsa. Saboda a lahira babu wani kara. Mutum ko mahaifinka ne, akwai wani abu tsakaninku a lahira sai ka ce Allah a ɗauku karɓar mun hakkina. Ba maganar cewa mahaifinka ne. Kowa ta kansa yake. Yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Kullu imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Kowa ta kansa yake a ranar. Saboda haka babu wani haƙƙi da zaka hango naka a wurin wani, wai ka ɗaga masa ƙafa ka ce kana jin kunyarsa. Anan kowa so yake kuɓuta. Wa duk ƙanƙantar aikin lada so kake a ce naka ne, saboda a ɗora shi a mizani baka san ya zai ja ba. Ƙila dalilin shigar ka aljanna kenan. Za a zo da mutane su taru a kansa, kowa yana son a bi masa haƙƙinsa. Saboda haka ai ta iban waɗannan hasana ɗin ana raba mutane. Ɗauki wannan a ba wannan, ɗau sallolinsa a ba waɗancan, azuminsa a ba waɗancan, a ɗau zakkarsa, a ɗau hajjinsa, duk wasu abubuwa da ya masu kyau da a ɗauka a raba mutane. Har sai an masa ƙarƙaf, babu komai na aikin a hasanat. Wasu kuma su ta ɗaga hannu sai su har yanzu ba a sallame su ba. Allah mu har yanzu gashi kuma ya ƙare. Allah ce ai ba za a bar shi haka ba. A koma a buɗe su tasu sahifar. Ana buɗewa duk wani laifi sai a ɗauka ana jibga masa. Kai ya cuce ka, iya mun kaza, ya mun kaza. To sai a duba a ɗaɗɗauki laifinsa a abin nan. Saboda haka mutum zai zo a ranar lahira da hasanat, amma ƙarshe ya koma da wasu sayyi'at da bai aikata ba. Ka cuci wani, wataƙila wani mazinaci ne, an ɗauko zinar da ya yaɓa maka, ka tsinci kanka cikin mazinata. Ka cuci wani, wataƙila ɗan luwaɗi ne, an ɗauko luwaɗinsa. Ai, a cutar ɗan adam, ka cuci wani ya fi komai muni. Saboda shi sai an yi hisabi, sai an ƙwato mai haƙƙi haƙƙinsa. Saboda haka yake cewa ba dan dai ba zan so in ga ana saɓa wa Allah ba, sai in yi fatan kowa ma ya ta yi da ni. Saboda babu farin cikin da ya kai a ranar gobe kiyama a buɗe sahifa ta, riƙa ganin aikin da ba ni na aikata su ba kyawawa da an zuba maka. Saboda haka akwai alkhairai da yawa waɗanda a dalilin wannan da na Aisha da sauran al'ummar musulmi duk suka samu. Lokaci yayi, insha Allah karatun gobe za mu ci gaba da ambatan alkhairin da yake cikin wannan hadisa da Allah ya ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.